Ka san Abba na ko mun yi aure sai na ci gaba da karatu ko?
Banda abin ki, sai da na gaya miki duk wani mataki na karatu da ya mace za ta kai. Sai kina buƙata, ni ba komai ne, ai ƙaruwar mu ne ni da ke gaba ki ɗaya. Insha Allah. Kike min wani kallo ne?
Wallahi ina alfahari da kai a cikin rayuwa na.
Abu ne da nake alfahari da ke.
Kafa ka fasa min kai fa.
Kin san ai ba mu haka. Na masifan ji daɗin wannan labarin.
Ka kai ni?
Sosai ma kuwa.
Ba ka taɓa kai ni jin daɗin labarin ka.
A'a, sai dai kowa na shi ya sani.
To shikenan dai, ni ba abin da zan ce maka da tunda ka faɗa.
To, ya school ɗin? Makaranta su? To, sannu da zuwa.
To yanzu ya kake ciki?
A'a, ki zan tambaya ake ciki.
Faɗi gaskiya fa.
To, akwai wani gaskiya da ya wuce wanda kika sani?
A wata tatsuniya wai faɗi gaskiyarka na ɗaure.
To, gaskiya na ɗaure, gaskiya na yi missing.
To ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ka ƙoƙarin taya ni da addu'a, mun kusa fara jarabawa.
A to, kin ga dole in tashi tsaye kenan. Insha Allah, ai ba na shakka. Insha Allah za a yi abin arziki.
Ba na so ka tafi.
Ai kin ga kuma dole in koma kasuwa, ko ba haka ba? Kasuwa fa na baro.
Thank you.
Hai.
Ni kuma kallon ku nake zuwa.
Ya sosai.
Ya kamata. Ba mu gama wannan su. Karka da. Action, kalle shi.
Gaskiya ba na gaskiya yawa ta gaskiya.
Kalle shi. Sun koyar da kai. Ɗan ɗago kai ki kalle shi.
Makaranta na sa.
Sai ki ce masa. Shi kenan. Mu tafi makaranta. Mu je pick up action sai.
Shi kawai kika ɗan kin san sun koyar da kan nan.
Sun koyar da kan.
Kina ɗagowa kika ɗan kalle shi ɗan sakan 5 haka.
Sai ki faɗi wannan, shi kenan mu tafi makaranta.
Pick up.
Action.
Dawo.
Sorry. Action.
A'a, ya na ganki a nan?
Na biyo maka ne don mu tafi makaranta.
Ke da ya dace kuma mu haɗa su sai na ganki a nan, kin san ba mu da time.
Amma kai ma ka san ai kai ne dogaro na ko a aji. Kuma gurin zaman mu ɗaya akan desk. Ta ya zan tafi babu kai? Kai ne fa dogaro na, kuma kai ma ka sani.
To mu wuce, mu wuce.
To ba matsala, mu wuce.
Daga mun zo sai jira ne ke yi. Zo mu tafi kawai.
Wa ce ka zo?
Waye ce da kuma masa da making ne? Hafizu ne?
Malam zo.
Yawa, ina yi wannan ya karɓar kyamarar.
Ina kyamarar ta?
Wai suna bayan su. Ko za ka kike? Ana ku ɗan taimaka mana.
Yaushe ka fito? Ka biyo na.
Allah ku ɗan yi mana shiru. Action.
Malam, dakata, ni ba wani saƙon da yake da nasaba a cikin. Na fuskanci inda ka dosa. Da haka na gode da ka
Me za ka ce a wannan aiki da kaga ana yi haka gashi gagarumin aiki?
Gaskiya I'm very surprised yanda na ga irin an zo ana ta ayyuka, kuma na ga fim ɗin nan da ake yi series ne, kuma bayan series ɗin ne ma abin ya taɓa tunanina sosai, kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya. Tunda faɗakarwa ce ake yi akan yara da manya ɓangaren makaranta, irin yanda yaran mu a society in sun je makaranta suke irin nuna soyayyarsu da malamai da ɗalibai, kasancewa za ka ga wasu ma ma'aurata ne. To ƙalubalen a nan shine yana da kyau duk yarinyar da ta san tana da aure ta ci gaba da karatu, ya kamata ta kiyaye ta kare mutuncin mijinta, kuma kar ta kalli wai makarantar da take, kima auren da darajar da Ubangiji ya yi wa auren nan, wannan abin za ta kalla ta sa a ranta, saboda shi aure ibada ne. Kuma 'yan baya da suka ɗauki alƙawari wanda za ka ga sometime tsakanin ma'auri da ma'auriya suna yin alƙawari akan cewa in sun yi aure za su ci gaba da karatu. To that is problem ɗin da yake faruwa, irin cin amana, za ka ga classmate ɗinki ya fi mijinki daraja ko malaminki ya fi mijinki daraja. No, ba haka ba ne ba. Ki ɗauki mijin nan naki da muhimmanci ko da shi bai taɓa attending ɗin makaranta ba. Kar ki kalle shi a matsayin jahili ne shi. A'a, aljannarsa tana ƙarƙashin ƙafarsa kamar yadda Ubangiji ya faɗa cikin hadisi da aya. Saboda haka ni ina muku fatan alheri kuma ina ba da shawarwari, abun nan abu ne mai kyau, ku ci gaba da yi, kuma ɗan kallo ku ci gaba da kalla abun nan, kar ku ɗauke shi a azum kamar fim ko abun banza yanda ake tunani. A'a, wannan harkan da ake yi fim saƙo ne, kuma insha Allahu faɗakarwa ce. Saboda haka mu yi aiki da abin alkhairin ba da abin sharrin ba. Salamu alaikum.
Na gode.
Eh, daga baya za ka bi ta. Ana ganin ku a gaba akwai magana da kuke a gaba.
Bari in shafa.
Ɗan tsaya mana.